Majalisar Dokoki ta yi karatu na biyu ga ƙudurin tayin dokar haramta sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina. A zaman majalisar na ranar Litinin 27 ga watan tara shekara ta 2021, ƙarshen jagorancin kakakin majalisar Right Honorable Tasiu Musa Mai Zango, a gabatar da wasu ƙudurori guda biyu. Ƙuduri na farko tayin doka ne na haramta sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina, wanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Safana kuma shugaban masu tsawatawa na majalisar Honorable Abdul Haruna Runka ya gabatar. Tun da farko da yake gabatar da ƙudurin tayin dokar, ya bayyana cewa duba da halin rashin tsaro da jihar ke fama da shi, wa mafi akasarin shan miyagun ƙwayoyi na ɗaya daga cikin abin da yake ta'azzara matsalar tsaron.
Ita wannan dokai doka ce wadda in Allah ya sa ta wuce, za ta hana ainihin, za ta haramta ainihin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ainihin safarar su kansu miyagun ƙwayoyin, da kuma kula da wa'anda ainihin suka kamu da shi wannan shaye-shayen ƙwayoyin, da kuma ƙirƙira ainihin wata hukuma wadda za ta iya kula da ainihin su wa'annan shaye-shayen da kuma wa'anda suka kamu da shi kanshi shaye-shayen. Wannan doka a yau ta wuce karatu na biyu, wanda yanzu haka an tura ma ainihin kwamiti, wanda ita majalisar dokoki ta jihar Katsina ta haɗa kwamiti guda biyu, ainihin da kwamiti na lafiya da kuma kwamiti na walwala da harkokin matasa, wanda an tura masu wannan ainihin bill, kuma an ba su sati 2 domin su kawo report.
Kudirin tayin dokar ya tanadi hukunci mai tsanani idan aka tabbatar da ita akan masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina, tare da tanadar wurare na musamman domin kula da lafiyar waɗanda suka samu taɓin hankali sanadiyar shan miyagun ƙwayoyin.
Wannan 'yan majalisa, na gode ƙwarai da wannan dama da ka bani nima in taɓa albarkacin baki na kuma nuna goyon bayana bisa ga wannan muhimmin ƙuduri da ke gaban zauren majalisa. Watan wannan ƙuduri ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, duba da cewa halin da muke ciki, jihar mu ta Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da aka yi rating inda aka yi saye da shan wannan miyagun ƙwayuka. Tsakani ga Allah, wannan ba ƙaramin tunani ne ba. Idan aka yi wannan, abin da nake so gida ya emphasizing shine hukunce-hukuncen da za a zartas a cikin wannan doka. To ni ina roƙon idan an yi ta, a zafafa su, a ƙarfafa su, kuma a tabbatar da cewa ɓangaren zartaswa suna aiwatar da su, saboda mafi akasari irin waɗannan babban matsalar da ake fuskanta shine zaka ga an kama da evidences da komi, amma maganar nan wallahi tallahi kamin ta je ko ina an ruguza ta, an lalata ta.
Shi wannan shan kayan maye, Mr. Speaker, duk abin da ake tunani ya wuce. A shan kayan maye yanzu a cikin jihar Katsina akwai matan aure, akwai 'yan mata wanda ba su yi aure ba, akwai samari. To the worst abin da ya fi illa shine ga matan aure da matan da ba su yi aure ba. Duk wanda ya kasance yana da wata damuwa na ganin akwai da zai bai sha kayan maye. To tsakani ga Allah an samu matsala babbar cikin al'umma, saboda 'ya'yan za su taso, misali matan aure su ga iyayen suna sha, za su ɗauka da abin kirki. Daga nan sai abin ya tafi. To in Allah ya taimaki maka wannan doka kasance an ba ta public hearing, kuma public hearing din kamar yadda shi mai dokar nan ya faɗi cewa shi victim ne, misali tun daga Safana yake kan bandit, wanda bibiya abin ya kasance sun gane cewa lallai shaye-shaye shi ya kai mu ga inda muke yanzu. To tsakani ga Allah ya kamata a ba su dama, mu especially su wanda suka zama victim, waɗannan frontline local government guda takwas, su ƙara bar testimony na abin da suka gani, saboda yawancin bandit ɗin na yawanci su aka kawo su, Mr. Speaker, za ka ba su cikin hayyacinsu kuma shaye-shaye ne, saboda babu yadda za a tana cin hankali ɗauki bindiga ya je ya kashe ɗan uwan shi.
Almuhim, abin da ya kamata yanzu shine kamar yadda Honorable Matazu da Deputy Speaker suka yi bayani, A yi ƙoƙarin tura wannan bill ɗin ga relevant committee domin ƙara deliberation a kai, su kawo mana report mu tattauna. Mu kuma ƙoƙarin da za mu yi, mu bi wannan bill ɗin ciki da bai domin mu ba da iya gudunmuwa da za mu iya badawa a cikin wannan doka, domin sai mun yi ta ne za mu fara kira ga ita kanta gwamnati ɓangaren zartarwa domin yin abubuwan da muke kira a gare su a yanzu.
Bayan muhawara mai tsawo da 'yan majalisar suka gudanar akan ƙudurin tayin dokar, daga ƙarshe majalisar ta amince da baiwa kwamitin kula da lafiya da kwamitin kula da harkokin matasa na majalisar da ya binciki ƙudurin tayin dokar, ya gabatar da rahoton binciken kwamitin cikin sati 2. Daga ƙarshe mai riƙon kwamitin kula da ilimi na majalisar ya ajiye layar rahoton bincike kan dokar kula da ilimin yara ƙanana, wanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Yusuf Jibiya, ya gabatar. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.